Ƙwararre kan sha'anin tsaro Sani Shinkafi ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta hana a kashe ko a kama shugaban 'yan ta'adda Bello Turji. Masanin tsaron ya yi iƙirarin cewa rundunar haɗin gwiwa ta farar hula wato CJTF sun samu damar kashe Bello Turji a jihar Zamfara, amma aka dakatar da su. Sannan Sani Shinkafi, wanda tsohon shugaban kwamitin tsaro da gurfanar da 'yan bindiga ne a Zamfara, ya faɗi hakan ne yayin hira da Channels TV a ranar Alhamis. Sannan kuma ya ce kamar yadda ake fama da hare-haren 'yan ta'adda a Sokoto, jihar Zamfara ma na cikin jihohin da ke fama da hare-haren daga wasu miyagun 'yan bindiga. Sannan an kashe ɗaruruwan mutane, an karɓe miliyoyin naira na kuɗin fansa tare da raba miliyoyin mutane da muhallansu a sakamakon hare-haren. Sannan an ce Bello Turji ne ke jagorantar da dama daga cikin waɗannan 'yan bindiga, inda suke ƙaƙaba haraji da kuma hallaka mutane a jihohin Zamfara da Sokoto. Sannan a ƙoƙarin daƙile wannan matsala, gwamnatin Zamfara ta ɗauki dubban matasa a cikin rundunar ta CJTF domin taimakawa jami'an tsaro na gwamnatin wajen yaƙi da ta'addanci. A watan Janairun shekara ta 2024, gwamnatin jihar ta kafa rundunar askarawa ta CPG domin inganta yaƙi da ta'addanci a cikin yankin. Sani Shinkafi ya bayyana cewa an kusa hallaka Bello Turji lokacin da wasu manyan shugabannin ƙauyuka suka tura dakarun CJTF da na CPG zuwa dajin da ke ƙaramar hukumar Shinkafi domin fafatawa da 'yan bindigar. Sannan ya ce a lokacin da suka fara faɗa sun kusa gamawa da shi Bello Turji, an kashe da dama daga cikin mayakansa a wannan artabun, amma gwamnatin tarayya ta dakatar da farmakin, ta ba su umarni da su koma Shinkafi da cewar za ta bi hanyar sulhu da Bello Turji. A daidai lokacin da rundunar fararen hula ke samun nasara da gwamnatin ta ba su dama da su ci gaba da yaƙi, da yanzu an shafe Bello Turji daga doron ƙasa. Sannan Sani Shinkafi ya ƙara da cewa daga bisani Bello Turji ya ƙi amincewa da sulhu da wasu shugabannin al'umma da addini suka jagoranta saboda babu gwamna Dauda Lawal a cikin tattaunawar. Ko da yake bai bayyana ainihin ranar da lamarin ya faru ba, amma alamu na nuna cewa hakan ya faru ne a tsakanin shekara ta 2024 zuwa farkon shekara ta 2025 a yayin da aka tuntuɓe shi a ranar Alhamis. Mai magana da yawun Shugaba Bola Tinubu, Bayo Onanuga, ya tura wakilan Premium Times zuwa ga Usman Zakari, hadimin mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu. Sai dai Usman Zakari bai martani kan kalaman Sani Shinkafi ba saboda bai da amsar saƙon tes ko kuma amsa kiraye-kirayen waya da aka yi masa. Sannan a wani labari mun rawaito cewa gwamnatin Sokoto ta yi magana kan sulhu da ake shirin yi da 'yan bindiga bayan hare-haren da ake kaiwa. Sannan gwamnatin ta buƙaci hatsabibin jagoran 'yan ta'adda Bello Turji da ya saki dukkan fursunonin da ke hannunsa. Mai bawa gwamna Ahmed Aliyu shawara, Kanal Ahmed Usman mai ritaya, wanda ya ce furucin Turji na neman zaman lafiya ba zai yi tasiri ba.